Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 40. Salmanu ya ce, amma na yi mamaki fato, me za ta ce maka bayan tana gidan aurenta? Ya ce, ni ma abin da na gani kenan. Salmanu ya jim yana nazari, ce, baka kuma tunanin ko wata matsala ce ta faru a gida? Ka kira ta ka ji ko menene. Girgiza kansa ya ce, a'a, ba zan kira ta ba. Salmanu, idan wata matsala ce babana zai kira ni ya faɗa min tunda yana da namba ta. Salmanu ya ce, to shikenan, Allah ya sa alkhairi ne. Yana ƙoƙarin sanya shot nika a jikinsa ya amsa da amin ya Allah. Jikina a mace na ajiye wayar na kwanta da gingine. Ido na na kallon rufin ɗakin, hawaye kawai yake zuba a fuskata. Duk yanda na so da na samu bacci a daren abin ya gagara, yanda na ga rana kuma haka na ga dare. Na tashi da wata irin kasala da mutuwar jiki. Da ƙyar na shirya breakfast, na samu na yi wanka, na kimtsa jikina, na fito falo na zauna ina jiran fitowar tasa. A shirye ya fito da shirin fita kamar yadda ya saba, babu yabo babu fallasa, kuma muka gaisa da juna. Na miƙe na nufi gurin cin abincin, ya biyo bayana. Haka muka yi zaman kurame a gurin, babu wanda ya magana da ɗan uwansa tun bayan gaisuwar da ta shiga tsakankani na da shi. Kallonsa ne yana goge bakinsa da tissue. Na ce, ya Aminu, ina so ka ajiye ni a Hotoro mu gaisa da mutanen gida. Jimiye na minti 2 kafin ya ce, ina fatan a kimtsa kiki. Na ce, eh, mayafi na kawai zan ɗauka. Ya miƙe da faɗin, okay to, ki yi sauri ki fito ki same ni a bakin mota. Da sauri na miƙe da faɗin, to kenan. Hanyar fita ya kama, ni kuma da sauri na shiga ɗaki domin ɗauko mayafi na. Ko a motar ma haka muka yi zaman kurame, sai jefi jefi muke magana da juna. Waya kuwa ban san iya adadin nawa ya amsa ba. Duk wayoyinsa a lokaci guda sai a kira, sai ya gama da wannan sai ya ɗauki wannan. A tsaitsaye shiga gidan suka gaisa da mutanen gidan, ya wuce ya tafi kasuwa. Ni ko kowane ɗaki sai da na bi ɗaya bayan ɗaya muka gaisa, sai dai na jima a ɗakin mahaifiyarsa muna hira sama sama kafin na fito. Umma Habiba ta kalle ni da faɗin, ina fatan dai kuna zaune lafiya, babu wata matsala ko? Shiru ne ina wasa da hannuwana. Ta ce, Sa'ida, idan da akwai matsala ki faɗa min, baki da wacce ta kai ni a duniya. A raunana na ce mata, haka ne Umma, sana hakan ne ma yasa na zo gurin ki domin na shaida miki abin da yake faruwa. Zama ta gyara tana kallo na a natse ta ce, to ina sauraron ki. Na jima kaina a sunkuye kafin na ce, Umma, ashe ya Aminu bashi da lafiya? Ta ce, ban gane ba, idan Aminu bashi da lafiya ai zaki kowa sani, ya za a yi kuma ni da nake gefe guda ki tambaye ni? A jiya zuciya na sauke na ce, Umma, ki fahimci magana ta mana, ya Aminu a zahiri lafiyayye ne, amma a baɗini na ƙasashe ne. Ta dinga kallo na tana neman ƙarin bayani. Murya na rawa na ce, Ummu, ranar wanka fa ba a ɓoyen cibi, kamar yadda kika faɗa haka ne. Ba ni da wanda zan kai wa matsalata ya saurare ni sai ke da kika haife ni. To yana so na sanar miki cewa tsayin watannin aure na da ya Aminu wata mu'amalar aure ba ta taɓa shiga tsakanina da shi ba. Gaba ɗaya bashi da kuzari, bashi da girma irin na maza. Haka nake zama haƙuri har aka kawo wannan lokacin da na kasa haƙuri na zo na shaida muku. Ko da taimakon da za ku yi a matsayinku na iyayenmu, tunda ni ma na yi iyakacin bakin ƙoƙari na akan matsalar. Ido ta tsira min tana kuma girgiza kanta, daga ganin yanayinta al'amarin ya bata mamaki. Sa'ida, yanzu tsayin wata 4 da kwanakin aurenku babu wata mu'amala ashe? Kaina na ɗaga mata, hawaye na ƙoƙarin ƙwace min. Ta ce, amma al'amarin ya bani mamaki matuƙa, kuma babu kama ko kaɗan. To shi me yake damun wannan yaron haka? Na ce, wallahi ni ma ban sani ba, gashi baya son shan magani. Dan har zuwa ne gidan Gwaggo Uwale, ta je can ƙauyen Dabaru ta samo masa magani, amma sau uku kacale sha, ya ce wai a zubar da shi, ba zai ƙara amfani da shi ba. Umma Habibu ta ce, ai to hakan ba zai yiwu ba, dole ya nemi magani domin rayuwa ba za ta taɓa tafiya a haka ba. Wace mace ce za ta zauna da shi a haka? Babu shakka dole yau mahaifinsa ya san halin da ake ciki domin ya san matakin da zai ɗauka. Na ce, Umu, ni wallahi da ya bani haɗin kai ma a gida babu wanda zai ji ko ya gani, tunda dai wannan maganar ta sirri ce, bai kamata a faɗa ba, amma duk ƙoƙari na akan haka bai samu ba. Gaba ɗaya ma yanda na fahimce shi matsalar ba ta damunsa. Ummu ta shiru tana nazarin kafin kuma ta ce, ko shi yasa ya ki aure ne saboda ya san bashi da lafiya? Na ce, to ina jin dai haka ne manufarsa. Ta ce, to ai shikenan, Allah ya mana magani, kuma na ji daɗi da baki rufe maganar ba, kika fito kika faɗa min domin a san matakin ɗauka. Saboda haka kada ki damu, insha Allah yau idan Alhaji ya dawo zan isar masa da maganar nan. A jiya zuciya na sauke da faɗin, to shikenan Umma, Allah ya mana magani. Ta amsa da amin ya Allah. Ko da Alhaji Shamsu ya samu wannan labarin, Abin da yake faruwa, sai ya rasa bakin magana. Ya shiru yana mamakin al'amarin. Da ƙyar iya ɗaga kansa ya kalli inda nake zaune, kaina a ƙasa, ya ce, "Sa'ida, ina neman gafara a gurinki a bisa wannan al'amari da ya faru. Wallahi da na san yaron nan yana da matsala, da ban tilasta ki aurensa ba. Ni duk abin da yake faruwa ban sani ba, ba ni da labari, shi bai faɗa min ba, kuma mahaifiyarsa ma haka. Saboda haka ki yi haƙuri da wannan al'amarin. Na san an yi miki laifi, amma matuƙar lamarin nan ya zama da akwai cutuwa a ciki, to zan sanya Aminu sauwaƙe miki, sai ki auren da hankalinki zai kwanta." Ummu Habiba ta ajiye ajiyar zuciya a sanye ta ce, "A Alhaji, ba za a yi gaugawar yanke hukuncin rabuwa ba. Kamata ya shi Aminu ya nemi magani, domin a duniya babu cutar da bata da magani, amma kada ka ce za ka raba auren." Ya ce, "Habiba, yaron nan ya bani mamaki matuƙa, wato ashe ya sai yana ɗauke da lalura irin wannan, amma bai taɓa zama tare da ni mun yi maganar ba. To Habiba, ta yaya za a yi rayuwar aure babu wannan mu'amalar? Akwai cutuwa a ciki, dole a raba auren." Murya na rawa na ce, "A'a Alhaji, kada ka dai kira shi ka yi masa magana ya mayar da hankalinsa gurin neman lafiyarsa. Ni ma bana so a kashe min aure na, ina tausaya masa halin da yake ciki." Kallo na yana girgiza kansa ya ce, "Sa'ida, hakika ke ya halakci, kuma hakika ke din matar rufin asiri ce. Duk namijin da ya dace da samun mace kamar ki ya samu jin daɗin duniya. Ina roƙon Allah ya miki albarka, ya azurta ki da 'ya'ya masu albarka. Kuma insha Allah, kamar yadda kika buƙata cewa ba kya so a raba aurenki da Aminu, to ba zan raba ba, amma dole in duk inda magani yake je ya nema, kuma ya tsaya tsayin daka wurin amfani da shi." Umma Habibu ta ce, "Eh, dama hakan shine matsalar maslaha a tsakanin su. Ubangiji Allah ya bashi lafiya kamar kowane ɗa namiji." Cikin alhini da kuma damuwa ya amsa da "Amin ya Allah." Tunda na shiga motar na ga fuskar su kamar hadari, na sha jinin jikina. A saye na ce, "Ya Aminu, ya kasuwa, ya jama'a?" Shiru ya min a zazzafe, ya ja motar muka bar gurin. Sun koyar da kaina ne, gabana na faɗuwa, wato saboda mahaifinsa ya masa faɗan gaskiya yake jin haushi na akan gaskiya. Ni ina ganin idan da mutunci ban cancanci wannan sakamakon daga wurinsa ba, tunda duk abin da nake saboda lafiyarsa nake, babu laifi, domin iyayensa sun san halin da yake ciki. A haka muka isa gida kamar kurame. Yana gama fakin ya buɗe motar da saurinsa ya fita ya bar ni a ciki. Na jima ina mamaki al'amarin kafin na fito a sanyaye da sanyin jikina na bi bayansa. Kasa shiga ɗaki na ne, na yanke shawarar bin su ɗakinsa. Tsaye na same shi da towel a jikinsa, wanka zai shiga, sai kawai ya ɗaga min hannu a fusace ya ce, "Ki fita ki bani wuri, bana buƙatar ganin ki a ɗakina, tunda da ke kin kasance mace mara sirri." A sanye na ce, "Ya Aminu, kada kai min mummunar fahimta mana, don Allah ka tsaya ka fahimce ni." "Sa'ida, babu wata fahimta da zan yi miki. Na gode da abin da kika yi min." Rai a ɓace na ce, "Ya Aminu, laifi ne don mahaifinka ya san lalurarka? Kada fa ka manta shine silar samuwarka a duniya. Me ya sanya kake ɓacin rai akan ya ji matsalar taka?" "Ki rufe min baki, munafuka kawai. Tunda nake ban taɓa samun matsala saɓani da mahaifina ba sai ta dalilin ki. Dama ba ni na ce ina son ki ba, tilasta min akai. Idan kika takura min zan iya sauwaƙe miki, babu lalle babu dole." Wani irin gumi ne ya shiga yanko min, na dinga kallon sa ina mamakin furucinsa. Ashe da ma alkhairi yana zama sharri. Ban taɓa tsammanin shi ma yana da mugun hali ba sai yau. "Ya Amin, na fahimci kai ba ka san abin da ya dace ba, kuma kana da son kanka da yawa a wannan rayuwar da kake ciki. Duk kuɗinka da kima da mukaminka, wacce mace ce kake Makka ce kake tsammanin za ta zauna? Wace mace ce kake tsammanin za ta zauna da kai da mugun halinka da lalurarka? To gaskiya ni na gaji da wannan masifar taka. Ni ma zaman haƙuri nake. Idan rabuwar ita ce alkhairi, me a ciki? Kada dai ki ce za ki zage ni, ranki zai mummunan ɓaci yanzu yanzu." Cikin fushi ya maganar, hawaye na share, na juya da sauri na fita daga ɗakin, baƙin ciki kamar yadda gargaje min zuciyata. Yau kusan kwana 10 kenan baya min magana, ko gaishe shi ne ma baya amsawa. Abinci kuwa idan na ajiye haka nake ɗauke abuna. Daga ya dawo daga kasuwa zai shiga ɗaki ya kulle kansa, sai dai kuma na fahimci yana shan magani, amma na asibiti ne, saboda na gansu akan durowar ɗakin shi. Gajiya ne da zaman gabar na same shi a ɗakin nasa yana shirya kuɗi a cikin akwati. Na samu kujera na zauna a nutse, na ce, "Ya Aminu, barka da asuba."
Shiru ya mini bai kuma amsa ba. Na ce, ka yi haƙuri don Allah, babu kyau gaba, gashi azumi za mu shiga. Idan muka ci gaba da irin wannan zama to ibadar mu za ta yi rauni. Allah da mala'iku za su fushi da mu. Saboda haka na ji ni mai laifi ce a guri na, kuma ka yi haƙuri ka yafe mini. Kallo na yayi babu wani sassauci da shi ya ce, wallahi kada ki kuskure ki sake fita da sirrin gidana. Ba amince kowa ya sake jin matsalata ba, cikin kuwa har da iyayen da suka haife ni. Ba na buƙatar su ji. Idan za ki zauna da ni a haka ki zauna, idan kuma za ki zauna ba, ga hanya na a buɗe take. Hakika bai taɓa ɓata min rai irin yau ba. Sai kawai na miƙe tsaye rai a ɓace na ce, to sai me? Babu ɗa babu jika, zaman me zan yi? Dole ne ka bar ganin kana da kuɗi, to ni ba hasu ne a gabana ba, kwanciyar hankali ce a gabana. Kuɗinka na banza ne domin kuma ba sa gabana. Zan tafi inda na fi wayo, sai ka biyo ni da takardata. Sai me idan mun rabu kanka kaiwa ina ƙare magana ta. Na juya da sauri zan fita daga ɗakin. Tara hanya ya fuska a turbuɗe ya ce, ni kike ɗaga murya Sa'ida? Murya na rawa ni ce, ya Aminu, duk abin da ne maka kaina kai ka janyo. Me ya sanya ba za ka tsaya mu fahimci juna ba? Me yasa ba za ka tsaya mu kashe matsalar mu ba? Duk fa abin da nake saboda kai ne nake, amma saboda gadara ka dinga faɗa min duk maganar da ranka yake so. To shikenan, na haƙura da zama da kai. Babu lalle kuma babu dole a rayuwar aure. A jiya zuciya sauke ce, ke da kanki kike yi wa mahaifina alƙawarin, ke da kanki kike yi mahaifina alƙawarin cewa za ki ci gaba da zama da ni da lalura ta. Me yasa kuma yanzu kike wannan maganar? Ɗauke kaina ne na ce, kai ai kai ne na ji kana wata magana wacce bata dace ba, shi yasa na nuna maka cewa idan mun rabu din ba wai zan tagayyara ba ne, wataƙila ma Allah ya min kyakkyawan sakamako. Ya ce, to duk dai magana ta wuce. Magani dai na je asibiti kuma sun bani, gashi nan ma ina kan amfani da shi. Insha Allah za a dace, ki yi haƙuri, raina ne ya ɓaci. A jiya zuciya na sauke tare da ratse shi, na wuce na bar shi a tsaye gurin gabaki ɗaya. Al'amarinsa ya fice min daga cikin rai. Saura kwana 3 a ɗauki azumi, yaya Aminu ya ƙara shan maganin asibitin da yake amfani da shi. Ganin bashi da niyyar koma asibitin, sai na yanke shawarar yi masa magana. Sai kai ce da ni ranar Litinin zai koma asibitin. Na ce, to amma dai kana ganin sauyi ko? Shiru ya min, sai da na sake magana ya ce, ni babu wani sauyi da nake gani, kuma jiya yau dai wani ƙaton abu ya tokare man a ƙirjina. Na ce, to ai sai kai musu bayani idan ka je, ko kuma kawai ka yi na Hausa shine daidai. Girgiza kansa ya ce, a'a, ni duk magungunan Hausan nan fa ban yarda da su ba, zan dai ci gaba da neman maganin asibiti. Fita na daga ɗakin ba tare ma da na sake masa magana ba. Ya Aminu mugun ɗan taurin kai ne, wannan lalurar tashi dole sai an haɗa da maganin gargajiya, sam na bature ma ba zai yi ba, amma ya ƙi amincewa. Kwanciya na yi da wayata a hannuna cikin rashin zuciya na sake nemo lambar yaron. So kawai nake na ji muryarsa ko na ji sanyi a cikin raina. Haka kawai kwana 2 yaron ya tsaya min a cikin raina. Yanzu ga baki ɗaya hankalina na kansa, ina ganin a gurinsa kaɗai zan iya samun abin da nake buƙata. Waya ce ta katse bai ɗauka ba, sai na rubuta masa text haɗi da magiyar ya ɗaga wayata. Ina ƙoƙarin sake kiran sa ne sai ya kira. Hannuna na karkarwa na ɗaga wayar tare da sata a kunne na, murya na rawa na kira sunansa. A daƙile ya ce, aka yi ne matar manya? Kwana 2 kina ta kiran wayata ba an sabo, shin ma a ina kika samu namba na? A jiya zuciya na sauke na ce, Khalid, ni kake wulakantawa ko? Girgiza kansa ya ce, haba dai big aunty, ai ke kin fi ƙarfin wulakanci a gurina. Lokacin da kike kiran waya ina busy ne shi ya sanya. Ya kike, ya mai gidan naki? Ina fatan kuna lafiya. A sanye na ce, kowa lafiya Khalid. Ya ce, to alhamdulillah, ina fata dai lafiya ko? Shiru ne ina nazari akan maganar da ke raina. Anti na ke nake saurare fa. A saye ni ce, Khalid, ina alƙawarin mu? Kai tsaye ce, wani alƙawarin kuma? Shiru ne na minti 2 kafin na ce, maganar magani mana, ina so ka bani lambar mai maganin, za mu magana da shi tunda dai na ji ka ce maganinsa yana da kyau. Yar dariya ya ce, antina, ni da bana Najeriya ina zan samu lambar wani mai magani? Kina nufin har yanzu a cikin matsalar kike? Kwanciya na gyara a gadon na ce, eh, har yanzu a cikin matsalar muke, muna ta maganin asibiti amma ya ƙi. Shiru ya na minti 2 kafin ya ce, anti Sa'ida, wannan sokon mijin naki ki rabu da shi, ba namiji ba ne ba, mace ce. Sunan shi zaman me kike yi a gidan shi? Kina kwaruwa. Kawai sai na tsinci kaina da faɗin, Khalid, kana so a yi ta lissafa min aure ko kuma kai zaka aure ni?
Miskilin mulmushi ya ce, "A'a, ni aini kin fi ƙarfi na, anti. Kashinki ba na yara bane, kashinki ba na yara bane, na manya ne. Ni ba zan aure ki ba, amma na san kina rabuwa da wannan shashashan zaki samu wanda zai aure ki." Shiru ne ina nazarin maganar nasa. Na san magana yake faɗa min cikin magana, amma ni yanzu idan Allah ya kaddara rabuwata da ya Aminu, me zan kuma ci da auren irin su Alhaji Nura? Babu daɗi, shi ma yayi Aminin babu daɗi, sai takaici da baƙin ciki. Yaro ƙarami zan aura na more rayuwata. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ne lafiya.